Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Yanzu kin gane rashin hankalin da kika yi ko sai na faɗa miki?
Yawwa. Kai Bello. Lafiya ka shigo haka firgice?
Ni kaina shigowarsa ya firgitar da ni.
To wannan jakar fa da ita ka fita dama?
Eh, da ita na fita ya.
Maganar kuɗin da ni ce zan baka, kar ka damu, zan baka. Amma kafin nan Bello, kakkare na mun hankali. Shin a garin nan wa ka sani? Ina ka fito? Duk abubuwan da kake yi fa na sani. Amma gaya mun cewa baka kwana gidan nan.
Yaya, bana kwana kuma? Da rana dai yaya na san ina da tsinannen yawo. Amma yaya, wallahi duk dare yaya a gida nake kwana. Sannan kuma yaya, ni ba ma maganan kuɗi zan tambaye ka ba. Ba ma ita ta kawo ni baya.
To menene?
Birni nake so in tafi yaya. Birni.
Birni. Yaushe kake so ka tafi?
Yanzu yanzun nan yaya.
Wai kai Bello, ba ɗazu-ɗazun nan muka yi magana ka ce min baka da ranar tafiya ba? Menene kuma ya taso da kake hanzarin ka koma?
Ai tafiya ce ta taso yanzu.
To ai in ma zancen tafiyan ne, ai yanzu yamma ta yi.
Ai shi.
Kuma ai akwai abin da nake shirin yi. Ina son ka zauna tare da ni, da kai za mu shirya abu. Idan kuma ita ce, zan kira ta mai magana da ita in sanar mata.
Amma sai ka kira ta baya.
To, tunda haka ne kakka damu. Za mu yi wata shawara da kai, za ka raka ni wani waje an jima.
Wani guri kuma ya?
Eh, daga nan za mu yi magana. Babu komai.
Umma, ina Abba? Ba yanzu na gama jin muryar shi a tsakar gidan nan ba.
A a a a. Eh? Kaga ummin babanta. Anya ko wannan adon na zaman gidan nan ne kuwa yau? To. Cabɗe. Sai ina haka?
Umma, dama ina so in je gidan su Jummai ne, amma ina so ku bani izini in dai kun yarda.
To idan dama neman izini kike so, ai ya kamata tun kafin ki fara adon nan ya kamata ki ce mana za ki tafi. To amma ai ke ma kin san ba za mu hana ki zuwa gidan Jummai ba. Saboda haka ni dai abin da nake so, in kin je kar ki daɗe, ki yi ki dawo. To. A dawo lafiya.
Sai na dawo.
To shikenan.
Yawwa.
Malam, an shigo, an dawo.
An shigo. Yawwa.
Malam Salaha ce ta ce za ta je gidan su Jummai. Shine na ce mata to sai ta dawo.
Ina ban ɗaki ina jin ku. Duk ina jin abin da kuke tattauna. Wato kin ga yanzu yamma ta yi.
To.
Alhaji Garba yana dab da zuwa. Kuma mun yi magana da shi. Na ba shi lokaci. To shi ne zai zo.
To.
Kuma dama na ce ki yi tunani, ki tattauna, ki shawara, abin da kika yanke ki gaya min. Wannan shi ne idan ya zo ni kuma sai in gaya masa matsayin da muka cimma.
To maganar talla malam ai shi kenan, tunda ya ce zai ɗauki nauyi. An bar maganan. Ko maganan matso da auren nan malam, ni a gaskiya hankali na bai kwanta da wannan mutumin ba fa. Kuma ka riga ka yanke hukunci. Ko ba haka ba ne?
To yanzu da ban yanke hukuncin ba, ke me ra'ayinki?
To wani ra'ayi nake da shi malam, tunda ka riga ka gama yanke hukunci? Ai ba da wani ra'ayi kuma.
Kin ga abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Wannan mutumin, duk fargabar da kike yi akan in aurar da yarinyar nan wani abu zai faru, babu abin da zai faru. Yarinya za ta zauna lafiya. Ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai faru. Wannan wani damuwa da wani fargaba ki daina shi. Wannan kawai ni shine abin da na gani.
To ai shi kenan.
Shafa? Shafa?
Na'am, ina zuwa.
Taho, taho, taho da Allah. Yi sauri.
Yaya?
Taho, taho, zauna.
Na ji kina ta kira na.
Wai ke me kike yi tun ɗazu ne a ciki? Ina ta kiran ki ki fito, akwai maganar da nake so mu yi. Take taken Alhaji fa ban gane mishi ba kwanan nan.
Ina ciki na yi ma Jabir wanka, ina son ɗan lallaɓa shi in samu yayi bacci. Amma wani take-taken kika gani na Alhaji?
Ɗazun muke zaune ciki sai Bello ya shigo. Sai yake ce masa yana son ya yi tafiya. Sai Alhaji yake ce masa baya son yi wannan tafiyar saboda akwai abin da yake son ya yi, kuma yana son Bello yana nan zai yi wannan abin.
To.
Akwai abin da ya gaya miki zai yi ne?
A'a, bai faɗa min zai yi wani abu ba. To amma me Alhaji yake so ya yi wanda har baya so Bello ya tafi, ya fi so ya yi yana nan?
Sai Allah, ni fa abin da ya fi jawo min hankali a lamarin ma, ya ce mashi zuwa an jima da yamma akwai inda zai je, kuma yana son Bello ya raka shi, idan suka tafi akwai maganin da za su tattauna. To ai kin ga akwai abin tambaya a cikin lamarin nan.
Eh, tabbas ko akwai abin tambaya. To amma me suke shirin yi da har zai ce Bello kar ya tafi, ya tsaya sai an yi tukun kafin ya tafi?
Gaskiya akwai kura.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya.
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Akwai miliyoyin yara mata da ba sa zuwa makarantar boko. Da yawansu na fuskantar barazanar dakatarwa kafin kammala matakin farko na karatun nasu, sakamakon tsauraran al'adu, bambancin addini, nuna fifikon jinsi da ma tauye musu damar cimma burinsu na rayuwa. Wajibi ne daina daƙile karatun yara mata. Lokaci yayi da ya kamata a ba su damar su, domin ilimi wajibi ne kuma hakkin kowane ɗan adam ne a rayuwa. Ilimin ya mace shine ginshiƙin rayuwa, domin mata iyayenmu ne.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
Wannan saƙo ne daga Hukumar Ilimin Bai Ɗaya, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace, ya mace.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Zuwa kika yi, Saliha?
Ina ummanku?
Na ciki. Dama Allah Allah nake ki zo. Allah Allah na rasa inda zan yi. Ta hana ni na je na same ki. Ina so in fita in je in same ki, ta hana ni. Allah Allah nake ki zo ki.
Ai dama na san akwai matsala.
Hankali. Tashi mu je.
Jummai! Ke da waye a gurin nake ji kamar kina magana? Saliha?
Ina yini, Umma.
Lafiya shi ka zo gidan nan?
Ban daɗe da shigowa ba.
Shine ke bara ki shiga ki faɗa min ta zo ba ko?
Umma, ai na ga bacci kike yi.
Salaha, ke san wanda Jummai take kawo abinci a babban layi? Ya ina miki magana kina kallon ta.
Eh, na san shi.
Kika can baki santa da kuwa ba je da daddare.
Jiya kin ce na san wanda suke mu'amala shi, kuma na san mutum ɗaya ne shi ma idan za mu wuce ne take tsaya ta bashi abinci.
Amma da wani suna kika san shi da shi?
Sani.
Ƙarya muku, ba sunansa Sani ba. Na je gidan an faɗa min sunansa Aliyu.
Aliyu.
Bayan nan Sala, akwai wani guri da kike ganin shi?
A kan babban layi ko kuma a gefen kasuwa inda muke sayar da abinci.
Ya cuci ƙawarki Sala, ya cuce ni.
Kuma me ya faru? Ya riƙe mata kuɗi ne?
Saliha ya cuce ni. Azzalimi ne mara tsoron Allah. Duk abin da kuka sani game da shi ba gaskiya ba ne. Asali ma ba ɗan garin nan ba ne. Bautar ƙasa ya zo yi a garin nan, gidan da yake ma haya yake yi. Ba shi da dangi ko ɗaya a garin nan. Kuma gidan da yake ɗin ma ina kyauta da zaton ƙarya ya musu. Ni tunda na fuskanci wannan kawai na san komai ƙarya ne kawai.
Inna lillahi. Wallahi ban sani ba. Rashin sani ne.
A'a, ke Saliha. Ya na ga dukkin birkice haka, ko ke ma kina zuwa ne? Tare kuke zuwa ko?
A'a, bai min komai ba, ita ce kawai take kai mai abinci, kuma ita ma na hana ta.
To menene na ga duk hankalinki ya tashi kin bikin birkice haka?
Ɗazu na gan shi a babban layi.
A ina?
Ta kusa da ɗakinsa.
Da yamman nan?
Da yamman nan.
Umma, to ko za mu je mu duba?
Kwarai ko za mu je mu duba. Ina ma tabbata zaton ya gan mu ya ɓuya dan ya san abin da ya aikata.
To mu je.
Tashi mu je, amma ke ki koma gida, gaskiya yamma yayi. Tashi ki ɗauko mana hijabin mu mu tafi. Ko da ke mu tafi tare da ke ɗin ma, daga nan ke sai ki wuce gida. Maza ɗauko mana gyalen mu mu tafi.
Baiwa Allah, ke ce kika sake dawowa?
Wallahi kin gan mu ne. Yanzu ma gane ni da 'yata. Mun zo kuma ɗakin nashi har yanzu a kulle yake. Kuma an gaya mana cewa ɗazu da yamman nan an gan shi a unguwan nan.
Ƙwarai kuwa, domin ɗazu bayan kun fita, na gan shi ya zo yana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Har nake gaya masa cewa wasu wata mata ta zo neman sa. Yake tambaya ta wai baku faɗa min wani abu ba ko kuma daga inda kuke?
Baiwar Allah, yanzu ƙarfe nawa yake dawowa ya kwanta?
Eh to gaskiya bai cika kwana a nan ba. Domin ina ganin can yake tafiya yake kwana gurin bautar ƙasar ta. Kin san 'yan bokon nan haka suke yi, suke ɗan rubuce-rubuce, karance-karance, can aka ce musu suna kwana suna nazari.
Bai cika kwana ba? Yanzu kenan da wani lokaci za mu iya samun sa?
Eh to da rana haka zuwa yamma yake zuwa yake ɗan ya kwance sannan yake hutawa.
Ha, inna lillahi.
Baiwa Allah, wai lafiya? Na ga yadda kuke zuwa nan kuke komawa. Kisan a matsayin mu na masu gidan dole za mu damu.
Eh to ba wani abu ba ne. Amma yanzu dan Allah ko namban waya ta zan baki. In Allah ya sa ya dawo sai ki kira ni ko yanzu ne ko da zuwa gobe ne.
Cap, ai matsala kenan. A ɗazu ɗazun nan ya tafiya.
Ikon Allah. Tafiya? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yanzu dan Allah baiwar Allah ba wani nasa da kika sani ko kuma wanda ya haɗa ku da shi?
Gaskiya shi ya zo da kansa. Kun san irin yadda 'yan bautar ƙasa suke zuwa su kama haya a garin nan su yi su ƙara su kama hanya su tafi. Shi ma haka ne ta kawo shi.
Eh to duk da haka zan bar miki namban wayata. In ya zo don Allah ki da ni, sannan kuma ki bani namban wayarsa shi ma.
Baiwa Allah, ki faɗa min abin da yake faruwa mana. Ɗazu da kuka zo na ɗauka irin 'yan masu neman taimakon nan ne. Amma dawowar ku ɗazu da yanzu ɗin nan na ga kamar akwai wata 'yar matsala.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Akwai miliyoyin yara mata da ba sa zuwa makarantar boko. Da yawansu na fuskantar barazanar dakatarwa kafin kammala matakin farko na karatun nasu, sakamakon tsauraran al'adu, bambancin addini, nuna fifikon jinsi da ma tauye musu damar cimma burinsu na rayuwa. Wajibi ne daina daƙile karatun yara mata. Lokaci yayi da ya kamata a ba su damar su, domin ilimi wajibi ne kuma hakkin kowane ɗan adam ne a rayuwa. Ilimin 'ya mace shine ginshiƙin rayuwa domin mata iyayenmu ne.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
Wannan saƙo ne daga Hukumar Ilimin Bai Ɗaya, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Malam, yanzu duk wannan kuɗin ya ba mu don kawai mu yi bikin yarinyar nan da shi?
Wallahi, kin gansu dai.
Amma ai wannan shine salalawa gashin tinkiya, malam.
Malala ko? To yanzu dai ya ce nan naira miliyan 1.5 ne.
A malam, dama haka miliyan ɗin yake? Taɓe. A'a, ikon Allah. Yarinya kin yi goshi.
Amina.
Na'am malam.
Ni fa ganin yarinyar nan ma ne kwata-kwata ba ta farin ciki duk da ganin kuɗin nan da ta yi.
A'a to malam, ai.
Ai ka san ita nata yanzu duk yarintar ta ka san bata taba ganin irin wannan kuɗi ba. Kuma duk inda hankalinta zai je ai shine bai wuce ta ce za ta je makaranta ko kuma ta samu yaro daidai ita ba.
Gaskiya ne.
Shine.
Yanzu Amina, ke ma kuma wani lissafi kika yi akan wannan kuɗin?
Malam, ai duk lissafin da zan yi shine ai za mu yi biki cikin wadata. Ko ba haka ba ne? Saboda haka ina ganin wannan abin da za a yi, ko kai ne yanzu kaga wannan kuɗi ai zai canja maka tunani. Sai dai fa malam har yanzu fa ina fargaba.
Fargaban me? Kinga yanzu abin da nake so da ke, ni babban damuwa ta ma in dai kin yadda kin amince a yi wannan bikin ai shikenan.
A'a malam, tun yaushe kuma? Ai tunani dole ya canja malam.
To shikenan, ni yanzu damuwa ta ɗaya ne. Yarinyan nan kar ma mu je mu ajiye kuɗin nan ta je ta ɗauke su ta je ta banka musu wuta. Ba kaɗan daga cikin aikin shaiɗan da aikinta. Ni yanzu ma ban ma san inda zan je in ajiye kuɗin nan ba.
Kuma wannan haka ne fa, ka ga malam, ka tafi a hankali, ka ci kai aiki kawai ka san inda za ka adana shi. Kar ka je ka faɗi ko ma ka je ɗaki ka je ka ajiye malam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Ai ni Saudi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ni kan ko dai zubar da cikin nan za mu ne mu huta. Tunda babu wanda ya sani.
Fa an ce haram ne kuma daidai yake da yin kisa.
Talar baki ni zaki gaya wa haramun?
To me zai hana mu gaya wa matan nan da take babban layi? Ni gani nake in mun gaya mata abin da ya faru za ta taimaka mana, gani nake ta san wani abu a kan shi.
Ke baki da hankali ne? Gaya mata tamkar mu ɗauki wuƙa ne mu daɓa a cikin cikinmu don kwa yaɗawa za ta yi. Wataƙila ma ta gaya mishi ya san maganar ciki ne ya gudu. Amma yanzu tunda bata sani ba, shiru za mu yi da bakinmu. Ai mun riga mun ɗauki namban wayar mun bata. Ko ba daɗe ko ba jima za ta kira mu. Ko kuma ta bashi shi namban ya kira mu. Tunda daga ita har shi ba wanda ya san al'amarin ya kai na maganar ciki. Jummai. Jummai. Na san Salaha ƙawarki ce kuma kin yarda da ita. Daidai da wasa kar ki kuskura ki ce za ki kwashe wannan al'amarin ki gaya mata. Daga ita har mahaifiyar tata.
To amma Umma dai kin san yanzu zargi suke yi ko don zuwa gidan nan da ta yi za su zargi akwai wani abu.
Wannan zargi ne kawai. Ba wanda ya tabbatar. Ba su tabbatar da cewa maganan ya kai girman na maganan ciki ba. Ko da wanda za mu ga al'amarin nan a garin nan mai anguwa ne. Shi ɗin ma ba za mu yi gaggawan gaya mishi ba saboda sai tura ta kai bango tukunna za yi sani.
Saliha. Ya na ga kin yi tagumi. Saliha. Ya na ga na baku abinci da ke da babanki har ya ci nashi ya gama ya fita. Ke kina zaune ko buɗe kwanon ma baki ba.
Umma ni na ƙoshi ba na jin yunwa.
A'a. Kamar yaya kin ƙoshi ba kya jin yunwa? Me kika ci? Gani ne tun ɗazu muna nan tare da ke, ke ba fita wani waje kika yi ba ballantana ki ce mu. Sala. An taɓa yin rai ba zai ci abinci ba? Eh?
Ba na sha'awan abinci ne.
A'a. Na san dai damuwanki dai ba zai wuce maganar auren nan ba. Ki kwantar da hankalinki.
Umma da fa kina goyon bayana amma tun da kika baba ya kawo wannan kuɗin shikenan kika juya min baya har da wani cewa lokacin aure na yayi.
Au. Dama duk wannan fushin ni ake wa kai tsaye?
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Akwai miliyoyin yara mata da ba sa zuwa makarantar boko. Da yawansu na fuskantar barazanar dakatarwa kafin kammala matakin farko na karatun nasu, sakamakon tsauraran al'adu, bambancin addini, nuna fifikon jinsi da ma tauye musu damar cimma burinsu na rayuwa. Wajibi ne daina daƙile karatun yara mata. Lokaci yayi da ya kamata a ba su damar su, domin ilimi wajibi ne kuma hakkin kowane ɗan adam ne a rayuwa. Ilimin 'ya mace shine ginshiƙin rayuwa, domin mata iyayenmu ne.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
Wannan saƙo ne daga Hukumar Ilimin Bai Ɗaya, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace.
Ya mace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Anti Karima, Anti Shafa, sannunku.
Dakata mana.
Ina yayan naka ne? Ko ba tare ku shigo ba?
Ya fita. Ina jin wani abin zai siyo muku.
To zauna mana.
Oh, Bismillahir Rahmanir Rahim. To na zauna. Na ga sa Anti Shafa an sha serious. So da fatan dai komai normal.
To ai kai ne zaka faɗa mana abin da ke tafiya. Me ke faruwa?
Ba komai.
Faɗa mana, me kuke ƙulla kai da yayanka?
Kamar ya muke ƙulla? Babu abin da muke ƙulla.
Kar fa ka manta, a gabana aka yi wannan magana.
Bello, yaushe muka fara yar haka da kai? Ɗazu za ka tafi birni, yayanka ya ce kar ka tafi saboda akwai abin da yake so ya yi, kuma yana so a yi abin kana gurin. Sannan kuma ya ce akwai gurin da za ku je kai da shi, in kun tafi a hanya akwai maganan da za ku yi. Kuma tun ɗazu na ga dawowarku kuka tsaya kuna ta maganganu, ba ku shigo gidan nan ba har aka yi sallar magariba.
Kai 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 kai. Haba. Babu abin da muke ƙulla. Kuma tsaya ma dai tukun. Ina yayan nan nawa mijinku ne. To me zai hana ku je ku tambaye shi? Amma ni sai ku zo ku tike ni kuna man tambaya.
Bello, ka dai san cewa duk lokacin da ka fita yawon dare mu muke rufa maka asiri a gidan nan ko? To ka gaya mana gaskiyan abin da ke tafi.
Haba, Anti Karima, ai kin san da ni da ku ai dukkan mu haɗe yake. Eh, babu wani abin da ake ƙulla.
To saboda haka ka faɗa mana me yayanka yake ƙullawa a gidan nan.
Kin ga ummin babanta, ki kwantar da hankalinki. Kowace ya mace idan za a yi mata aure haka take yi. Amma na tabbatar idan kika yi auren kika zauna a ɗakin ki, za ki gane abin da nake nufi kuma za ki ji daɗi. Kina ji na ko?
Umma, tsoho ne kuma ko da ma a ce ba tsoho ba ne, ni dai don Allah ku bar ni in yi karatu.
Kin ga Salaha, ba maganan tsoho nake miki ba. Ke kin san cewa dai ko da tsohon nan ko ba za ki auri tsohon nan ba, babanki ba zai bar ki ki makaranta ba. Kuma ko ni nan kaina da ke gani na mace, ba zan so wannan makarantar naki ba saboda cakuɗuwa kuke yi da maza. Kin ga kuma babu daɗi. Salaha, idan kika haƙura kika zauna a ɗakin ki, babu abin da wannan mutumin ba zai miki ba. Ballantana yana ganin ke yarinya ce, Kin ga zai dinga lallashin ki, ya lallaɓe ki har ki samu kwanciyar hankali, Salaha.
Umma, to ba sai ka so ka zauna a cikin mazan ba, ni dai dan Allah Umma, ko a cikin makarantar mata ne kusa ne.
Salaha, ki bar maganan karatun nan. Ke ma fa kin san babanki ba zai bar ki ba. Ke kin sani, ki haƙuri kawai. Kin ji?
Ko dai ya gaya maka kaka faɗa mana abin da ke tafa ne, ni fa ban gane maka ba.
Ni ma abin da yake bani mamaki kenan, dan ba ma yar haka da kai.
To tsakani da Allah akwai magana da muka yi da shi. To amma magana ta ahali ce, ba ta shafe ku ba.
Bello, kalle ni ka faɗa min cewa ba abin da kuke kullawa. Sannan ka kalli cikin idona ka faɗa min cewa abin da kuke kullawa bai shafe mu ba. Na san za a yi haka, saboda haka ka faɗa mana gaskiya. Babu wani sauran zagaye-zagaye.
To, yaya, sannu da zuwa. Barka da zuwa. Yaya, ka zo ka kwashi matanka, ni na shiga daga ciki.
Bismillahirrahmanirrahim.
La ilaha illallah la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah. Kai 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 kai.
A malam, ka fa daɗe ba kai lazumi irin na yau ba.
Amina kenan. Amina, ba dole na daɗe ba saboda kada yarki ta jawo mana asara.
Yo yanzu malam ka ce duk wannan addu'an akan mu kake yi.
Ai kuwa.
To.
Yanzu me ya kawo kika zo kika tsaya a kaina tun ɗazu?
Oh,
kuma daga ƙarshe ma yanzu kin zo kin zauna.
Kaga ba wani abu ne, dama maganan kalacinka ne na safe, na ga cewa in kawo maka nan cikin ɗaki ne ko kuwa a tsakar gida zaka ci, shi yasa na shigo.
To, duk ɗaya ne dai, duk yadda kika yi ya yi daidai.
To shi kenan. Bari in tashi in je in ɗauko maka.
Alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana, Abba?
Lafiya lau mamana. Kin dai yi sallah ko?
Na idar.
Tun ɗazun nan da na tashe ki kin yi ko?
Tun ɗazu.
To shikenan. Allah ya miki albarka.
Amin.
Yau dai su ba maganan fita talla, ba maganan dafa abinci, kin ga kenan sai ki kwanta ki ta bacci dan ki huta. Maganar talla ya ƙare.
Allah ya taimaka.
Kin ga bari ma in bi ki in je in baki naki kalacin ko? Au, to. To.
Wato ni fa na lura da 'yan nan taki. Ko kuma ma in ce ya kuka yi da ita jiya da na bar ku, saboda na lura har yanzu ba ta saki jiki ba.
Au. Malam, ai wannan magana tun jiya da daddare nake tambayar ta, da kuma na tambaye ta shiru ta yi mun, bata ce komai ba. Ba abin da ta ce mu. Kenan kaga ga dukkan alamu zuciyarta ta fara sauka ƙasa.
To Allah ya sa zuciyar nata ya sauko din, ai hakan ake so.
To ka san ai dama komai a hankali ne zuciya take karɓa. Saboda haka na san insha Allahu za a cimma gaci.
To Allah ya amsa, Allah ya sa.
To amin. Shikenan, jan ɗauko maka abincin ne.
Shikenan, je ki ɗauko.
To.
La ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi Jummai! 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 A'a, yarinyar nan ta shiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jummai! Jummai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Jummai! Jummai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina yarinyar nan ta shiga kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya mace, ya mace, baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Akwai miliyoyin yara mata da ba sa zuwa makarantar boko. Da yawansu na fuskantar barazanar dakatarwa kafin kammala matakin farko na karatun nasu, sakamakon tsauraran al'adu, bambancin addini, nuna fifikon jinsi da ma tauye musu damar cimma burinsu na rayuwa. Wajibi ne daina daƙile karatun yara mata. Lokaci yayi da ya kamata a ba su damar su, domin ilimi wajibi ne kuma hakkin kowane ɗan adam ne a rayuwa. Ilimin 'ya mace shine ginshiƙin rayuwa, domin mata iyayenmu ne.
Girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
Wannan saƙo ne daga Hukumar Ilimin Bai Ɗaya, UBEC.
Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission.
Duk fargabar da kike yi akan in aurar da yarinyar nan wani abu zai faru, babu abin da zai faru. Yarinya za ta zauna lafiya, ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai faru.
Menene hikiman wai dan zaka ƙara aure ka ɓoye mana?
Cin amana, cin amana.
Da haka kawai haƙuri za ku yi.
To ka koma gidansu, ka faɗa musu cewa ka fasa.
Mata iyayen giji, in babu ku babu gida, idan kun yi yawa to gida ya ɓaci. Gidan talabijin na Tozali TV na farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai suna 'Ya Mace.
Ai idan baki wannan tallan ba, babu yanda za a yi a ce za a yi miki kayan ɗaki. Baki ga yanda Sadiya ba ne da aka yi mata aure aka haɗa mata kayan ɗaki sosai?
Malam, ba fa cewa ne ka bani maganin sarƙewar numfashi ba fa. So nake ka buga min ƙasa na gane maye ko mayan da suka kama min ya.
Shiri ne da ya ƙunshi tsantsan zamantakewar rayuwar tsakar gidan Malam Bahaushe. Tsokaci da kawo gyara bisa taɓarɓarewar tarbiyyar matasanmu gami da haskawa al'umma hanyoyin kare daraja, martaba da mutuncin 'ya mace.
To ko a zamanin jahiliya numfashin ɗanka ba zai tsaya ba. Wai ka tafi wajen malami ko bokaye, ballatana da ilimi ya zagaye ko ina a faɗin duniya. Mutane wai suna so su mai da kansu jahilan ƙarfi da yaji.
Ana ce masa yarinyar nan yoyon fitsari take, gaba ɗaya ya canza. Yake ta yin wa'innan abubuwan da na gaya miki.
Shawaran da zan iya in baka shine ku gaggauta ɗaukan ta kai ta asibitin birni. Domin a wurin ne suke da isasshen kaya na aiki da za su iya gwada ta, su gane wani irin cuta ne ke damunta, su san wani irin magani za su ɗora ta a kai.
Shirin 'Ya Mace zai dinga zuwa muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare. Daga bisani maimaitin sa ya biyo baya da misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na yammacin kowane Talata.
Yanzu duk wannan kuɗin ya ba mu don kawai mu yi bikin yarinyar nan da shi?
Wallahi, kin gansu dai.
Amma ai wannan shine salalawa gashin tinkiya, malam.
Malala ko? To yanzu dai ya ce nan naira miliyan 1 ne da rabi.
A malam, dama haka miliyan ɗin yake?
A kasance da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Ku tausaya mata dan Allah, ku agaza mata dan Allah, tana buƙatar taimako. Dan ya.
Kar ka ga za ka yi jinkiri, baffa buga min tambari. Rayuwa sai haƙuri, kar ka bi sharrin zuciya, da yawa ta kai su wasu fitowa. Idan Allah bai ƙaddara ba, so wani ba zai saka kuka ba. Allah mai rahama ne, ba za ka raba.
Shi da bayi ne ba, ya kake zagin mutane bayan baka halicci kowa ba? Laifi falaka ne nawa baka gani baka hau tudu nai ba. Gaskiya ɗaya ce cikin zance, munafiki ba zai ga manzo ba. Laifin da nake makagina ya fanni Abdul ina tuba. Ku bar ni cikin mutane na, ni ba zan ƙyale masoyi ba. Kaddara ikon Allah ce, mutum ba zai iya manta wayo ba. Kibiyar ajali idan ta zo, silke ba zai tare ma ba. In kana sara abokina, bakin gatarin kake duba. Riba ce a bar ƙirga, kowa ba zai so faɗuwa ba. Ba za a haɗe guri ɗai in hali bai kama da juna ba. Wanda ke barci ana zance ba zai ɗorar da komai ba. Muddin kura tana kuka, kare ba zai yi barci ba. Akasi haƙuri ake yi mai, shi fushi ba magani ba. Abinda agwagwa ke nema aka zanta ban gano ba. Ruwa na maganin dauɗa, arha ba ta zo da ƙarko ba. Wahalar da ba za na so sha ba, ba zan so wa wani na ba. Kyawun harshe gurin zance, a ce bai furta ƙarya ba. Ita gulma ƙwarai haramun ce, mai yi ba zai ga daidai ba. Ka ƙyale mutum da sirrinsa, in ba za ka yi adani ne ba. Sha'ani na halin mutane, kwai mamaki ba kaɗan ba. Mai faɗa maka gaskiyar zance, bai kamata ku ɗaura gaba ba. Gyara kayanka abokina, ba sauke mu raba da juna ba. Haki ne kan musulmi, ba za na ga ɓarna na shiru ba. Ka tuna kai ma mutum ne dai, ba ka rasa wani datti ba, wanda ba za ka so a tona ba, amma ba ka tuno da wannan ba. Albishirin ka bara na mazance, ban san ko za ka gano ba. Zama da gwani akwai daɗi, jaki bai yi kama da zomo ba. Kai mun uzuri aboki na, ban ce baka da ilimi ba. Bincike shi dai haramun ne in ba domin kalikina ba. Wata ran zan zama gawa, dan ban zo duniya in zauna ba. Zan faɗa wa Ubangiji na in ban faɗa maka gaskiya ba. Shi zaman lafiya abin so ne, hankali ba duk mutane ba. Dan na san ban maka laifi ba, ba zan ce ka yi haƙuri ba. Na cikin ruwa in yana hange ba zai zagi kada da gangan ba. Dusa ba ka gani ba, hatsi muddin baka sussuka ba. Ni maraya nake amma ina rayuwa ban rasa komai ba. Dai butulci kalikina idan ban yi maka godiya ta ba. Duniya bari karki rifta ni in ɓata wa masoyana. Nan wurin zan muku ban kwana, in koma ƙauyen mu Sauna. Naku ne Abdul Sauna tare da Baffa Outlaw Music Composer a Hamdala Musical Studio. Godiya muke masoya.
Duk fargabar da kike yi akan in aurar da yarinyar nan wani abu zai faru, babu abin da zai faru. Yarinya za ta zauna lafiya, ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai faru.
Menene hikiman wai dan zaka ƙara aure ka ɓoye mana?
Cin amana, cin amana.
Da haka kawai haƙuri za ku yi.
To ka koma gidansu, ka faɗa musu cewa ka fasa.
Mata iyayen giji, in babu ku babu gida, idan kun yi yawa to gida ya ɓaci. Gidan talabijin na Tozali TV na farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai suna 'Ya Mace.
Ai idan baki wannan tallan ba, babu yanda za a yi a ce za a yi miki kayan ɗaki. Baki ga yanda Sadiya ba ne da aka yi mata aure aka haɗa mata kayan ɗaki sosai?
Malam, ba fa cewa ne ka bani maganin sarƙewar numfashi ba fa. So nake ka buga min ƙasa na gane maye ko mayan da suka kama min ya.
Shiri ne da ya ƙunshi tsantsar zamantakewar rayuwar tsakar gidan Malam Bahaushe. Tsokaci da kawo gyara bisa taɓarɓarewar tarbiyyar matasanmu gami da haskawa al'umma hanyoyin kare daraja, martaba da mutuncin 'ya mace.
To ko a zamanin jahiliya numfashin ɗanka ba zai tsaya ba. Wai ka tafi wajen malami ko bokaye, ballatana da ilimi ya zagaye ko ina a faɗin duniya. Mutane wai suna so su mai da kansu jahilan ƙarfi da yaji.
Ana ce masa yarinyar nan yoyon fitsari take, gaba ɗaya ya canza. Yake ta yin wa'innan abubuwan da na gaya miki.
Shawarar da zan iya in baka shine ku gaggauta ɗaukan ta ku kai ta asibitin birni. Domin a wurin ne suke da isasshen kaya na aiki da za su iya gwada ta, su gane wane irin cuta ne ke damunta, su san wane irin magani za su ɗora ta a kai.
Shirin.
'Ya mace zai dinga zuwa muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare. Daga bisani maimaitin sa ya biyo baya da misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na yammacin kowane Talata.
Yanzu duk wannan kuɗin ya ba mu don kawai mu yi bikin yarinyar nan da shi?
Wallahi. Kin gansu dai.
Amma ai wannan shine salalawa gashin tinkiya, malam.
Malala ko? To yanzu dai ya ce nan naira miliyan 1 ne da rabi.
A malam, dama haka miliyan ɗin yake?
A kasance da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Tausaya mata dan Allah, ku agaza mata dan Allah, tana buƙatar taimako. Dan ya